Riga da BBC Hausa.
To a Najeriya, tsakiyar mako ne gamayyar ƙungiyoyin masu fataucin dabbobi da kayan abinci ta ƙasa ta janye yajin aikin da 'ya'yanta suka yi a ƙasar. Kusan mako guda fataken suka shafe suna yajin aikin kai kaya zuwa kudancin ƙasar sakamakon zargin kisan da suka ce an yi wa 'yan ƙungiyar a lokacin rikicin EndSARS da na Sasa a can Badin. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello shine ya wakilci gwamnatin tarayya wajen tattaunawa da fataken har aka cimma wannan yarjejeniya. A lokacin yajin aikin an samu ƙarancin kayayyakin abinci da kayan gwari da kuma dabbobi a kudancin Najeriya. A filinmu na Ra'ayi Riga na yau za mu duba irin illar da yajin aikin wato ta janyo da kuma yarjejeniyar da aka cimmawa. Kana kuma da matakan da za a ɗauka domin a kaucewa aukuwar hakan a nan gaba. To daga cikin bakinmu na yau a cikin wannan shiri muna tare da wato Comrade Muhammad Tahir, wanda shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin masu fataucin kayan abinci zuwa kudu, wanda yanzu haka yana ofishinmu na Abuja. Sannan akwai wato muna sa ran samun Dr. Awal Abdullahi Aliyu daga ƙungiyar Consensus Northern Group. Haka kuma akwai muna sa ran samun Alhaji Shehu Usman Samfam, shugaban kasuwar Mile 12 ta can jihar Lagos. Haka zalika kuma muna sa ran samun wato Alhaji Bello Abdullahi Bodejo, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah Kautal Hore kenan. To muna kuma wato fatan samun Dr. Shamsuddin Muhammad, wanda masanin tattalin arziki ne da ke Jami'ar Bayero ta Kano. A cikin shirin namu dai muna fatan samun wato Alhaji Umar Nagogo, sarkin Alaba Rago a can Lagos kenan, sai kuma Alhaji Kaka Madu Waziri, shugaban kasuwar kifi ta Enugu. To da ma wasu waɗanda muke sa ran samun su a cikin wannan shiri, kuma kada ku manta za ku iya aiko.
Ga watan 3 shekara ta 2012, wato shekaran jiya kenan. A cikin abubuwan da ake ciki shine already shi gwamnan jihar Kogi ya shiga tsakani a cewa shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya wakilto shi akan cewa ya zo ya roƙe mu, mu bayyana masa damuwarmu na farko da kuma yadda za a yi a kawo ƙarshen wannan al'amari, kuma mun bayyana masa, kuma insha Allah yana on process.
To yanzu za a iya cewa motocinku sun fara kai kayan abinci can kudancin ƙasar kenan?
Insha Allah.
To kamar mun ji ka ce ka a kwanakin baya ka bayyana cewa kun yi asara matuƙa har ya ja kuka shiga wannan yajin aiki. Ya girman asarar take?
To girman asaran da ya bata misaltuwa, domin saboda abu har aka rasa rayuka. Ka gani babbar asara ce wanda ba za a iya kwatanta shi da abin da ya shafi dukiya ba. A ciki akwai asarar rayuka kamar yadda na faɗa, akwai asaran ƙona dukiyoyi da shaguna da rumfuna da gidaje da motoci. Wancan rikicin EndSARS da SARS. To daga baya kuma ga rikici wanda ya zama to bai kai ya kawo ba, aka dinga al'umma mu kisan gilla a kasuwar Sasa Ibadan. To kaga wannan an ƙone kasuwan kurmus, aka ƙone gidaje, sannan kuma aka bi mutane gida-gida ana kamo su ana kashewa. Wannan ɗin ma bata ba su tsaya nan ba, suka je suka rufe kasuwan express na daga Ibadan zuwa Akinyele. Duk wani ɗan arewa idan zai zo can zai tafi kamar Lagos, su cire shi su kashe shi, ko kuma ya taso daga wajen Lagos zai zo arewa kuma an san ɗan arewa ne, a sauke a kashe shi. Wayannan yana daga cikin abin da ya harzuka mu har muka je ga wannan yajin aiki, ga kuma neman karya mana tattalin arziki wanda ya zamanto misali Noman su bi ta nan Sabana gonar reken nan su zo ta Gombe, kafin su zo Azare ko Wudil dabbobi sun gaji, a sauke su su huta su ci abinci kwana ɗaya biyu, a tashi a bi ta Kano, Kaduna, Niger, Abuja, a bi ta Kogi, Edo, Delta, Anambra, Imo tukun aje Port ko kuma Bayelsa. Kaga tafiyan da zai ɗauke ka kwana awa 24 yanzu yana ɗaukan ka kwana 4. Idan zaka je can sai ka je kamar wata ƙasa ce za ka shiga. Kaga wannan abin takaici ne.
To amma su kuɗin nan ana ba ku risidi ne kuka biya?
Inda ana ba da receipt, ai kaga zaka ce kuɗin nan na gwamnati ne. Receipt din kuma wanda suke bayarwa yawanci na boge ne.
Ka'ida abin da yake cikin Constitution na Federal Republic of Nigeria, dole ne ka biya harajin ka a inda za ka ɗauka, ka biya haraji na local government da na state government, a baka receipt, a baka movement permit na veterinary in dabbobi ne. To, ga ka'ida bai kamata a tare ka a wani jiha ko a wani local government a ce sai ka biya wani sabon kuɗin haraji ba. Amma ka je can inda za ka sauke, dole ne ka biya su ka'idan abin da suke karɓa a nan kasuwa, domin saboda ka je ne don sai da kayanka, mai yiwuwa ka zubar musu da wani ciyawa ko in su abubuwa haka, saboda sanitation da sauransu da kuma biyan kuɗin ma'aikatan su, kaga dole ne a nan maka biya su harajin su.
To, za mu sake dawowa wurinka, Comrade Muhammad Tahir. Yanzu bari mu je wajen Dr. Awal Abdullahi Aliyu, shugaban ƙungiyar wato Northern Consensus Group. To, Dr. Awal, kana tare da mu?
Yana tare da ku.
To, a ƙungiyar ku yanzu wani hali ake ciki, musamman ganin cewa kuna daga cikin wanda suka yi ruwa suka yi tsaki wajen ganin cewa sai an tafi wannan yajin aikin? Menene matsayar ku a halin yanzu?
To, alhamdulillah, kamar yadda shi Comrade Dr. Muhammad Tahir ya yi bayani, bayanin mu zai zo ɗaya saboda duk abin da muka yi tare muka yi. Ƙungiyar mu ta Northern Consensus Movement, bayan duba yanayin da halin da ƙasa take ciki na wannan kashe-kashe da aka yi na #EndSARS, kamar da ya bayani, yawan mutanen da aka kashe sama da mutum 100, an kona motoci open body, wato tireloli kenan, shi ma sama da guda 100, an kona safa-safa mai ɗaukan mutum 18 ɗin nan sama da guda 70, an kona su sharon sharon ɗin nan, an warwasan dukiyan al'umma, an kashe wayanda aka kashe da wayanda suke sana'a, da wanda ma da wanda suke masana'anta ne, da wanda mai yankan farce, mai shushaina, irin masu ɗinkin keken hannun nan da suke yawo da shi a kafaɗa, masu suya gasa tsire, da duk wayannan mutanen an bi su an karkashe su. Bayan nan kuma, kamar yadda ya bayani, rikicin sasan nan, nan ma an bi bayan Allah an riƙa kashe su, an yi wa mata fyaɗe, an kona dukiyoyi. Kana tasowa daga Kaduna, daga arewa za ka tafi Lagos, a tare ka Ibadan, ba ka jin Hausa, a yanka ka.
To, waɗannan da abubuwan da kake faɗi duk a yaushe ne, lokacin wani rikici ne suka faru yawanci?
An yi, na maka bayanin na EndSARS protest wanda aka yi wannan kashe-kashe, da kuma na rikicin sasa na baya-bayan nan da aka yi. Aka yi wa'annan kashe-kashe dukansu, da kuma wannan barnar dukiya da sauransu. To, dama kafin ma a yi rikicin sasan, mun yi tunanin cewa wannan abin da aka yi bayan na EndSARS ɗin ya kamata. Abin da muka lura shi ne sauran ɓangarorin Najeriya duka an bi sun kai koke a gwamnatance, kuma gwamnati ta saurare su ta amince. Shugabannin su yono na kudanci, musamman ma da shi shugaban majalisar wakilai na Najeriya, ya yi bayani mai karsashi akan wannan kashe-kashe, har ma ya yi barazanar cewa in har gwamnatin tarayya ba ta amince da biyan diya ga al'ummarsu ba, to ba za a kaddamar ko tabbatar da kasafin kuɗi na wannan shekara ba a majalisar tarayya. Ya kuma jagoranci 'yan majalisar wakilai da na dattawa da ministoci da wasu daga cikin gwamnoninsu suka zagaya jihar Legas da sauran ɓangarorin da abin ya shafa na ɓangaren su suka gani, sannan suka dawo suka kawo koke da shugaban kasa Muhammadu Buhari a kan lallai ne sai fa ya yi ɗauki mataki akan wannan al'amari domin biyan diya ga al'ummar da abin ya shafa. A wannan kafin a kai ga wannan, su kansu wanda suke rikicin SARS ɗin sun fito da bukatu guda biyar wanda suka mika ga shugaban kasa, kuma shugaban kasa ya amince da wayannan bukatu. To, abin da muka ta saurare mu ji shine, shin ɗan arewan da suka rasa rayukansu da dukiyoyinsu a lokacin EndSARS, gwamnati za ta ce wani abu a kai? Sai muka ji ba ta ce komai ba. Sai muka, a gwamnatin tarayya kenan, sai muke sa ran ko gwamnonin jihohinmu ko sanatocinmu ko 'yan majalisar tarayyarmu ko ministocinmu za su fito su yi wani haɗa kai, su ma su yi irin wannan gangin da shi shugaban majalisar wakilai ya yi da tare da al'umman shugabannin wancan ɓangare nasu, ko ma namu shugabannin za su yi irin wannan domin ganin cewa sun kwatowa al'umma arewa da ke kudanci haƙƙinsu da suka rasa a lokacin wannan 'yan SARS. Sai muka kula da cewa babu wani mataki mai ƙarfi Suka ɗauka. Hasali ma akwai taron gwamnoni da sarakuna da aka kira a daidai lokacin da aka gama, sai muke kasa kunne mu ji ko daga wannan taron za su fito da wani jawabi mai ƙarfi, mai nauyi wanda za su bayar. Sai muka lura ba su mai da hankali akan wannan ba. Wannan abu sai ya dame mu, ya sa muka yi ta tunanin wace hanya za mu bi domin ganin cewa a matsayin mu na yan arewa da muke da kishin al'ummar mu, mu ma al'ummar mu an biya su wannan haƙoƙi ko kuma an saurari buƙatun da al'ummar mu suke da shi. Wannan shine dalilin da ya jawo muka yi, kamar yadda ce maka, tunane-tunane, muka ga muka fara gayyato kungiyoyi a ƙarƙashin mu wannan Northern Consensus Movement, wanda a cikin ƙungiyoyin da muka gayyato, ita kanta Amalgamated Union mun kira ta, mun kira Arewa Traders Union, mun kirawo yan keke napep da wasu kungiyoyi da muka zo muka yi ta zama a meeting a Kaduna. Wani zaman ma a gidana aka yi shi, muna ta tattauna hanyoyin da za mu bi domin kwato mana hakkinmu. Kar ka manta.
To amma dakta, kun kiyasta asarar da aka yi, musamman duk zama da kuka yi ɗin nan da tattauna, kun kiyasta girman asarar ko kun kididdige? A kididdigan me kuka samu?
Mun kididdige cewa daga mota, manyan motoci zuwa safa-safa zuwa ƙananan motoci zuwa waɗanda suka rasa rayukansu zuwa waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, mun yi ƙididdiga ta biliyan 47.5. Wannan shine ƙididdigar da muka yi dukkanmu. Alhaji Tahir, Dr. Tahir zai ƙara maka bayani akan wannan shi ma, akan yadda muka yi. Kamar nake cewa mafi yawancin waɗanda suka yi wannan asarar mambobin ƙungiyar shi ne na Amalgamation. So muka zauna muka yi wannan ƙididdiga. Bayan ƙididdigar da muka yi, da muka, kamar nake maka, ba a yi komai ba, muka yi rubutu ga gwamnatin tarayya. Mun rubuta wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mun rubuta wa sakataren gwamnati, mun rubuta wa shugaban ma'aikatan gidan gwamnati, mun rubuta wa gwamnonin arewa 19, mun rubuta wa sarakunan arewa 19, mun rubuta wa shugaban majalisun jihohin arewa 19, mun rubuta wa shugaban ƙungiyar gwamnonin arewa Solomon Dalung, mun rubuta wa shugaban majalisar sarakunan arewa Sultan of Sokoto, mun rubuta wa shugaban majalisar ɗan kwamitin majalisar jihohi, mun rubuta wa shugaban majalisar dattawa, kamar na ce, mun rubuta wa shugaban majalisar wakilai, mun rubuta wa kwamiti, wani kwamitin yan arewa da ke majalisar dattawa da kwamitin yan arewa da ke majalisar wakilai. Mun rubuta
Jana To a gurguje saboda lokaci, kila lissafo su din.
A gurguje, tun mun rubuta wayannan mutanen, mun musu bayani da hotuna da komi na abubuwan da suka faru, muka nemi su kawo ɗauki kafin kuma aka zo aka yi wannan rikicin sata. Wannan ya ƙara tunzura mu a matsayin mu na ɗan arewa, ya sa da mu Northern Consensus Movement da Amalgamation Union da sauran ƙungiyoyi muka yanke shawaran to mu ba za mu mai da martani ta hanyar kashe-kashe da kone-kone ɗan uwanmu da ke kudu ba, amma abin da za mu yi, bari mu ɗauki wani matakin da shike na farko ba za mu karya dokar ƙasa ba, na biyu ba zai zama to mun sa wani ya rasa rai ko dukiyarsa ba. Shine muka yi shawara tsakanin mu, to yaya za kuma ga hankali ya tashi a arewa, kuma mu ba ma son a yi wannan tashin hankali. To muka yi amfani da tunani da basira ta hanyar da mafi sauƙi da za mu fito ma yin wannan al'amari yadda shi na farko su ɗan kudanci su ji cewa ba mu ji daɗin abin da suka yi mana ba, amma ba tare da mun cutar da rai ko dukiyan wani nasu da ke nan ba. So shi ne ya kawo shawara ta tsaya tsakaninmu da Northern Consensus da ita Amalgamated Union da sauran ƙungiyoyi akan to a mafi sauƙi bari mu yi yajin aikin kai abinci kudanci. In muka yi haka ba mu karya dokar ƙasa ba, domin kayayyakin nan da aka
Za mu sake dawowa wurinka mu ji kan matsayar taku, Dr. Awal Abdullahi Aliyu. Yanzu bari mu je wurin, tunda mun ji batun yadda aka kuka shiga wannan yajin aikin, bari mu ji yadda ko kuma tasirin wannan yajin aiki, kuma za mu je can kudancin ƙasar wajen wato Alhaji Kakamadu Waziri, wanda shine sarkin kasuwar kifi ta Enugu. To Alhaji Kakamadu, kana tare da mu?
A ina tare da ku insha Allah.
To ban sani ba, ya kasuwar taku, wato kifaye ne kadai ake kawowa koko akwai sauran abubuwa?
Eh, ɓangaren da ni dai nake kifi ne ake kawo, amma makotan mu akwai masu albasa da sauran masu hawan haka.
To an fara kawo kifayen yanzu?
A yanzu an fara kawo, ranka ne.
To lokacin da aka shiga wannan yajin aikin, wani hali ne za a iya cewa kun shiga?
Gaskiya ranka da mun shiga halin abin da ya sa shi dai abin da ya faru ba mu so ba, amma kuma mun yi goyon baya.
Dalilin da nake ma ba mu so ba, wayannan bayan Allah da muka zauna da su kuma 'yan Najeriya ne, kuma muna tare da su. Allah ya kadara mu zauna a garin. Ranar Litinin da ranar da na fita kasuwa, wallahi ba kaya, ni da kaina ma jikina ma mace yake. Saboda wasu suna zuwa suna tambaya na me yake faruwa ne. Wasu ina iya ba su amsa, wasu kuma ni da kaina wallahi ban da ƙarfi da zan ba su amsa. Saboda su da kansu sun zo sun tarar kasuwan ba kaya, dan raguwan kayan da ya rage sati 2 3, wallahi farashin da suka tara suka siya sai Allah ne kawai kadai ya sani.
To ya batun misali kila farashin kifi kafin a fara wannan yajin aikin da kuma lokacin da aka fara, kila da nawa kuke sayar da kifi haka ko kilo haka?
Eh to, ni da kaina ma akwai kayan da nake sayarwa naira 60,000 60,000, amma da kasuwa dan ja na ajiye guda shida da suka rage, wallahi sai da na sayar 83,000. Ni da kaina ma, kuma sauran jama'a ma haka, ko wani a cikin yan kasuwan nama ko wanda suka ajiye kayan su ma saboda kar abun nan lalacewan kasuwa. Allah da wannan abun babu ma suka ɗauko, kuma alhamdulillah kowa ya sayar, farashi ne ba nisantawa. Abun da kake sayar 50,000 ma akwai wanda mun sayar 80,000, wani ma 90,000.
To yanzu ya farashin ya koma yadda yake a da kenan koko har yanzu dai da ɗan sauran?
Ya koma, dan yanzu nan da nake ma mun sauke mota biyu, yanzu haka akwai motocin mu ma suna hanya, suna kan hanya suna zuwa. Farashi kan zai koma gidansa na da da yardan Allah.
To yanzu bari mu je wajen Alhaji Umaru na Gwaggo, Sarkin Alaba Rago a can Lagos kenan. Alhaji Umaru, kana tare da mu?
Assalamu alaikum, ina tare da ku.
To ya aka ji da wannan yajin aiki? Dan na ji har ana cewa ma to rago ya kai miliyan 1. Kasuwar taku raguna ce kaɗai ko akwai sauran wasu abubuwa?
Kasuwarmu akwai raguna, akwai tumaturi, akwai albasa, akwai wake, akwai masara, akwai doya, akwai awakai. Babu abin ne babu irin abin da mutum abin da ake ci.
To yanzu an fara kawo waɗannan kayayyaki kenan?
Ina ganin mota muna ta kai guda 80 yanzu haka a cikin garejin mu inda ake sauke kayayyakin dabbobi. Babu ma wuri fita, an kawo dabbobi, an kawo kayayyaki duka.
To lokacin da ake cikin ganiyar wannan yajin aiki, wani hali kuka shiga? Kila kai ka daɗe kila a cikin wannan kasuwa ko kuma ka daɗe kana kasuwanci a wannan wuri, ka taɓa ganin irin wannan lamari?
Ito an taɓa yi can da ina ganin shekara 12 ko 13 da suka wuce malamin mu da ganin irin wannan, amma ba a taɓa yi mai tsanani irin wannan ba. Da gaskiya.
To ya misalin farashin raguna yake a da da kuma lokacin da aka shiga wannan yajin aiki a wannan kasuwa taku?
To a lokacin da kamin a fara yajin aiki, duk ƙauyukan da suke gefe-gefe ikunan wurin mu suke zuwa sai dabbobi su koma. Kamar Abeokuta, Ondo da Akure, dukkan su zuwa su yi dabbobi su koma. To a lokacin da aka kawo wannan magana yajin aiki, in gaya maka mu sai ma koma gida muka zauna yan kwanukan nan, domin babu ko gashi babu cikin kasuwar tamu. Ragunan da suka rage su ne manya-manyan raguna waɗanda ake saye a turke sai sallah ta hannu a saya. A daga cikin su aka gwada guda mai shi aka ce miliyan 1 ce, a ba zai sai da ba, ya ajiye ran sallah ne. Wanda kuke ji ana faɗin cewa rago miliyan 1.
Na'am.
Wannan shi ne bayani.
Na'am, to za mu sake dawowa wurinka. Akwai wani mai sayan kaya ɗin shi ma a Lagos, Alhaji Gali Suleiman. Alhaji Gali, kana tare da mu?
Salamu alaikum, ina tare da ku.
To wani hali kuka shiga a wannan lokaci?
To a zahiri an shiga hali marar daɗi, amma duk da haka kamar yadda ƙungiyoyin nan suka ɗauki mataki, muna ganin matakan da suka ɗauka shine daidai. Kuma kira zan yi da ainihin gwamnatin tarayya da na jihohi. A zahiri za mu ga kamar yadda gwamnoninmu na arewa suke ƙoƙari, duk lokacin da rigima za ta taso za ka ga an kwantar da ita. Amma a nan kudu ina ganin akwai bambanci. Su wannan yara matasa masu ta'asa suna da kamar ɗaurin gindi ga gwamnoninsu, ba wani mataki da za a ɗauka sai dai bayan sun gama mutane ta'asar da suke so. Sannan kuma kayayyaki kamar yadda
Bello Abdullahi Bodejo. Ka ji abin da shi shugaban gamayyar ƙungiyoyi masu fatauci ya ce, Alhaji Abdullahi Bello.
Eh, ƙwarai da gaske.
Me za ka ce?
Na ji, amma ina so ya kamata ya fahimce ni, ba adawan da ba na adawa da Yajin aiki da aka yi. Kuma ina goyon baya da duk wani maslaha wanda za a kawo a ce ba a sake kashe-kashe a kudancin ƙasar nan ba. Amma abin da nake buƙata, ina so ya sani, ba wai a'a, ina so kuwa duk wani mai sauraro mai sani cewa abin da nake ƙoƙarin cewa tun da fari fa, hana ma faruwar al'amarin nan ma fa shine babbar maslaha. Amma tun da kuwa wannan abin ya faru, kuma mu ba har yanzu, har yau, har gobe ba ma buƙata wai Fulani na kudancin ƙasar nan fa wai su baro su dawo nan ƙasar. Ba ma goyon bayan wannan, domin saboda a arewa nan gaba ɗaya ta can kudu ne yanzu akwai gurin da dabbobi za su iya yin kiwo su rayu da sauransu.
Amma yana ganin cewa ma fa kaman bai kamata a ce wai ku kun koka ba ku Fulani, saboda dabbobin ku ba wai mutuwa suka yi ba, suna zaune, kila ma abinci suke ci.
Eh, ai abin da nake ƙoƙarin cewa yanzu, misali mutum ne ya kai asibiti za a mai tiyatar matarsa da sauransu, kuma yana da saniyansa guda ɗaya wanda za ta je ta biya wannan buƙata. Sai ya zamanto aka je farashin dabbobin nan ya faɗi warwas a cikin kwana 2. To kaga saniya ɗaya ba za ta biya buƙata ba, dole sai ka je ka kai sanunka biyu ko uku kafin ka samu kuɗin da dama za ka sai da saniyanka guda ɗaya watakila ka biya buƙata. Shine nake ƙoƙarin cewa ya kamata a fahimci wannan. Bayan haka kuma ainihi a wannan abubuwan asarar nan da aka yi da sauransu, ai Fulani aka fara kakkashewa, aka yi ta yin abin nan da sauransu kafin aka faɗawa Shagamu. Kuma a Shagamu, a duk abin da ya faru a Shagamu ma har yanzu ai duk gaba ɗaya Fulani ne ko Hausa Fulani ne duk gaba ɗaya.
To za mu da wajen ka Alhaji Bello Abdullahi Bodejo, bari mu je wajen wato ainihin Ejike Onu, wani ɗan ƙabilar Ibo da ke can jihar Enugu. Ejike, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
To, ya wannan yajin aiki ya shafe ku, amma kaɗan yi nisa kaɗan daga akwatin rediyon ka.
To bari in kashe rediyon gaba ɗaya.
Na'am.
Kuna ji na yanzu da kyau?
Na'am, muna jin ka.
Yawa, shi yajin aikin da aka yi, na ji daɗin yajin aikin.
Na'am.
Ba wanda zai ce bai shafe shi ba a Najeriya ba, na ji daɗin yajin aiki din. Sannan kuma ban ji daɗi da aka ɗaga yajin aikin a yanzu ba.
To dalili?
Dalili, yajin aikin ya koyar da mu wani abu, abubuwa da dama. Ka san duk abin da za ka yi kada ka yi gaggawan yin shi. Ya shafi mutanen kudu, ya shafi mutanen arewa. In ma a nawa ganin ma ya fi shafi mutanen arewa da mutanen kudu. Amma ya shafi kowa. Dan mu a kudu abin da da za ka siya ₦100 sai ka siye shi 150 ko 200. Kaga ba son mu ba ne. Mutanen arewa su kuma mutanen arewa abin da da za ka siye da 100 sai ka siye da shi ₦50. To kaga wannan abin da ce an daɗe ana wannan yajin aikin, kaga da ya nuna mana cewa muna da amfani da junanmu ga junanmu.
To a gurguje ma kuma ana ganin musamman wasu 'yan kabilar Igbo suna ɗan yajin aiki na musamman masu sai da kayan mota, wata rana kawai su ce su ma fa ba sai da kayayyaki ba.
Ana don shi ne cewa dukanmu muna da amfani ga junanmu. Ko an raba kasan kuma ko muna tare a misali, muna da amfani ga junanmu. Ya kamata a ce mun daraja ma junanmu, wa ɗan kudu ya san darajar ɗan arewa, ɗan arewa man ya san shi ma ya san darajar ɗan kudu.
To a gurguje, wace shawara za ka bada kila kan yadda za a shawo kan wannan matsala?
Abin shawaran da zan bada akan abin da kowa ya san, duk wanda ke ƙasar nan ya san daga inda matsalar nan take, daga inda ya faro. A da can ba wanda yake ce Bafulata ne ya tashi ya koma arewa ko kuma ya bar kudu ya koma arewa. A'a, banna ne da aka fara samu daga wurin Fulanin. Na san cewa mai ba a duka Fulani ba ne, amma mafi akasarin su kana kayi nomanka dare da sai su zo su cinye maka amfanin gona.
To muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai Ejike Onu, saboda lokaci.
Fulanin za su sausauta.
Bari mu koma wajen wato ainihin Dr. Awal Abdullahi Aliyu. Dr. Awal, a gurguje akwai tambaya biyu, musamman kan ka bada shawara. Ban sani ba, kan ku shiga wannan yaji aiki, su manoma kila kun tuntube su, kamar yadda shi shugaban Fulani ya ce ba a tuntube su ba. Kun tuntuɓi manoma, musamman masu noman tumatir da albasa da dai sauransu, da an ce ana ta zubar da tumatir da sauransu akan hanya?
To, masha Allah, eh, mun tuntuɓe su, domin shi kan shi president na ƙungiyar masu sai da tumatir da president na ƙungiyar masu sai da tattasai da attarugu da barkono, dukkan tsarin shugabannin nan kowanne yana cikin wannan tafiya da muka yi da wannan shirin yajin aiki da muka yi da shawarwarin yadda za a bullo ma yajin aikin da aiwatar da shi, haka kuma lokacin da aka yanke shawaran dakatar da shi, duka wayannan mutanen.
To, a gurguje, wace shawara za ka bada saboda lokaci?
Yawa, a gurguje shawarar da zan bayar shine lallai ne ita gwamnati ta tabbatar da kare haƙƙi, rayuka da dukiyoyin al'umma a duk inda suke. Haƙƙinta ne, nauyinta ne. Kuma mu kan ƙasa mu zamanto masu bin doka da oda a duk inda muke. Magana na ƙarshe shine, fi sabilillahi, na yi mamakin maganan da shi shugaban ƙungiyar Loro Hore ya yi magana, domin abin da muke magana 'yan arewa muka ce gaba ɗaya. Mu a matsayin mu na Northern Consensus Movement, abin da ya ba mu bakin ciki ya sa muka fito muka kirawo ƙungiyoyin nan gaba ɗaya, muka yi ta zama, muka yi ta abin nan kai karewa.
Muna godiya.
An ka je an yi barazana da rayuwa ta da na iyali na, an yi barazana da rayuwa ta da na iyali na akan wannan tsari. An kira ni Bafulatani ne, an kira ni Fulani herdsman da sauransu. Ni na Bayani a talabijin.
To, mun gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai.
Amma shi ya zo yana wannan maganan
Umar Abdullahi Aliyu, mun gode ƙwarai. Bari mu je wurin Alhaji Umar na Goggo, wanda shine shugaban ko wato sarkin kasuwa Alaba Rago. A ƙarshe, shawarar da zaka bada saboda lokaci.
Assalamu alaikum.
Sakan 20.
Ni fa gaskiya magana da nake so in faɗa ita ce wannan. Yajin aiki mun jingine shi ne, ba mun jinke shi bane, jinginewa aka yi. Idan gwamnati ba ta biya da muke buƙata ba, za ta yajin aikin nan gaba ɗaya sake komawa.
To, mun gode ƙwarai da gaske. Bari mu je wajen Comrade Muhammad Tari, shugaban gamayyar kungiyoyi masu fatocin kayan abinci.
Alhamdulillah.
A ƙarshe, Comrade, kana tare da mu?
Kwarai kuwa, ina.
To, a ƙarshe, a gurguje, sakan 15.
Alhamdulillah, mu dai wannan abu da muka yi dan saboda mu nuna wani alert ne wanda ya zamanto abokan zaman mu Najeriya nan duka ɗaya ne. Saboda haka inda muke zaune da su lafiya, nan mu zauna da su lafiya, ba da mu cutar da wani ba. Sannan kuma wannan magana da
To, Muna godiya ƙwarai da gaske saboda yanayin lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske ga duk wanda suka bada gudunmawa wajen ganin cewa wannan shiri ya zo maku gaba ɗaya har da bakin mu. A madadin Ahmed Abba Abdullahi da Aisha Sharif Baffa da Aisha Sambo da suka taimaka wajen haɗa wannan shiri, ni Mustapha Musa Kaita nake cewa mu kasance mako mai zuwa a cikin wannan shiri na Ra'ayi Riga daga nan sashen Hausa na BBC London.
Ra'ayi Riga, kowa da irin tasa.
Masu saurare, Mustapha Musa Kaita ne ke muku sallama a shirin namu na yau. A wannan makon ne haɗaɗɗiyar ƙungiyoyin masu fatocin dabbobi da kayan abinci ta Najeriya ta janye yajin aikin da ta shiga, lamarin da ya haddasa tashin goron zabi na kayayyaki da dabbobi a kudancin Najeriya da kuma karewa farashin a arewacin ƙasar. Wane tasiri wannan yajin aikin ya yi, kuma wane hali ake ciki a yanzu? Waɗannan da ma wasu batutuwa na daga cikin abubuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To, a Najeriya, tsakiyar mako ne gamayyar ƙungiyoyin masu fataucin dabbobi da kayan abinci ta ƙasa ta janye yajin aikin da 'ya'yanta suka yi a ƙasar. Kusan mako guda.